Ɗan majalisa na Dala Ali Sani Madakin Gini ne ya soma buɗe wannan sabon shafi, yayin da ya kira ganawa da magoya bayansa. A nan ne kuma ya ce rana ce ta 'yanci a gare shi, domin ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Madaki ya ce tafiyar Kwankwasiya babu amana sai zallar yaudara a cikinta.
Daga yau a shaida
Yau
Aliyu Sani Madaki Ya daina harkar Kwankwasi.
Na gode.
Wannan harka in bauta ake, mun bauta. Amma an ce ba mu da amfani, an ce ba mu da mutane, an ce mu tsallaka titi. Wallahi mun duba, mun hau sama.
Haka abin yake ga takwaransa na ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda ya zargi jagoran Kwankwasiya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shaƙe wuyan Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen hana shi damar juya akalar jihar Kano yadda ya kamata. A da haka ne ya ce shi ma ya yi wance kalida tsarin na tafiyar Kwankwasiya, kuma ya tsallaka layi zuwa tafiyar nan ta Abba tsaya da ƙafarka.
Ba ma tare da NNPP mai littafi wacce mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Kwankwaso ya yi ta. Muna tare da NNPP mai kayan marmari, kuma muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kowa ya san Abba Kabir Yusuf mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai tunani, amma an saka shi a tsaka mai wahala. Waɗansu ma a jihar Kano, mata da maza, ganin suke kamar yanzu ba shi ne gwamnan jihar Kano ba. To muna ganin lokaci ya yi da ya kamata ya tsaya ya taimaki kansa, ya taimaki al'ummar jihar Kano. A matsayin mai cizon al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure, ni ma na ce Abba ya tsaya da kafarsa.
Kana kallon hakan zai iya tabbata, kuma shi gwamnan zai iya karɓar wannan tayi naku?
To ai ko da gwamna ya karɓi tayi ko bai karɓi tayi ba, haƙƙi dai yau al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya ana addu'a Allah Ubangiji ya kare shi, musamman irin wannan farmaki da aka sa masa da dare da aka sa masa.
Don haka ba kai ba shiga al'amuran da suka shafi shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwankwasiya kenan.
Eh, babu. Saboda haka lokaci na san zai yi, kuma idan wani ma yan majalisar tarayya ko a sanatoci yana da tunani makamancin irin nawa, to abin da zan sanar da magoya bayana shine a ci gaba da ce mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano du'a, Allah ya ba shi kariya, kuma na kira a gare su su ma su ce Abba tsaya da kafarka.
To amma a martaninta, gwamnatin jihar Kano ta bakin mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa kuma ɗan cikin gida a tsarin na Kwankwasiya, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, ya ce 'yan majalisun su san da sanin cewa duk wanda ya ci tuwo da su miya ya sha, a saboda haka su kiyayi abin da zai je ya zo a siyasance.
Abun ɓoye ne ya fito sarari, kuma duka abin da suke ƙoƙari na haddasa fitina tsakaninsu da mai girma gwamna, in Allah yadda Allah yana nan zai ganar da shi mai girma gwamna ba zai butulcewa Kwankwaso ba. Su ne suke sponsorin ɗin Abba tsaya da kafarka.
Amma idan kana cewa su kamar su da kenan?
Abin da suke gani To ai ga su nan su ne, ai abubuwan duk zai fito sarari. Eh, wannan ai kaman fari ne, a hankali a hankali abubuwa za su bayyana. Ba abin da ba a yi musu ba. Yanzu suna ganin sun isa mutane, to ai lokaci shine zai halinsa, za su gane kuransu.
Yanzu dai haka dai tuni wannan batu ya buɗe sabon shafi a siyasar, yayin da ake raɗe raɗin cewar akwai yiwuwar wasu jigajigai a tsarin na Kwankwasiya su ma na shirin ɗaukan irin wannan mataki.